Rabbuna allazi a'ta kulla shay'in khalaqahu summa hada. Ai rabbuna, Ubangijinmu, a'ta kulla shay'in, wato shine ubangijin da ya ba dukkan khalqahu, duk abin da ya halitta, ya ba shi komai, kuma sannan ya shirye shi. Wato ma'ana a nan dukkan da mu din da dabbobi gaba ɗaya, Ubangiji musamman dabbobi, wato da aka halicce mu gaba aka halicce su, abubuwansu da ya dame su, inda za su je su sha ruwa, da yadda za su yi babbaransu, da yadda za su duk abunsu da suke yi dabbobi, su ma Allah ya ba su, watan ya ba su shirya hankali da za su duk abun da ba ma sai sun tambayi ba, sai sun tambaya ba, su da kansu kawai sun san abincinsu, sun san da za su je samu abincin, sun san da za su yi babbaransu, sun san duk abun da suke so nasu Allah. To kowace halitta kuma haka Allah ya yi ta, da bambancin mun nan kowa da yadda Allah ya yi shi. Khalqahu summa hada. Allah shine ba mu duk wannan tunanin da yadda za mu yi a rayuwar, da abubuwa da yawa waɗanda su ba ma sai an koya maka ba. Yaro daga an kawo shi nono ya san da zai kama, daga ya tashi ya san da zai kai hannunsa wajen abinci, ba sai an tura mu, za ga mutum shi da kansa zai da duk irin wayannan. To Allah ne tun khalqahu summa hada, sannan ya shirye su.
قال فما بال القرون الأولى.
Tun da yana so ya ɗauke musu hankali, haka ce yana ta ƙala wa ma rabbul alamin, ko ya ce rabbus samawati wal ardi bainahuma in kuntum muqinin. Qala liman hawla ala ala tastami'una. Watan da ya faɗi wancan tambayar, to cikin mutane ne, sai ta ƙala ma balul quruni ula, saboda ya ga alama shi da ɗan adam in dai za a zauna a masa maganan Allah, in dai za a bar malam ya yi maka bayanin Allah, ya maka bayanin lahira, to ɗan adam nan da nan zai shiga, zai karɓa. Shi kansa Fir'auna ai ya san cewa dai wannan maganar nan da ake, duk abin da Musa yake faɗa gaskiya ne, amma da girman kansa da kuma Allah ya riga ya jarraba shi da don an ce wani lokaci yana gayawa akwai a gabanin inda yake magana cewa to ai ni yanzu to wai ma ni fa na gano fa da gaske fa Allah nan fa da gaske fa Allah kan nan fa Musa fa kamar shine fa Allah ka. To yanzu kamar ni ne imani da kai, me zaka bani? Sai yake ta to ai ba komai, wannan ni zan roƙa maka Allah ya baka lafiya, ba za ka tsufa ba. Ya masa alƙawura. To har yana jin daɗi. To da Hamana sarkin fada ya zo, shine fada, shine mai shugaban fada, da ya bashi ta, ina ɗauka ranka ya ka fahimci irin wayannan abubuwan ina. To kuma shi Fir'auna an ce misali yanzu yakan cewa mutanen shi gobe za a yi ruwa, sai ya ce musu gobe za a yi ruwa. Shi da daddare aka ce sai ya je ya tube, ya je shiga cikin toka yana roƙon Allah, Allah kai ne Allah gaskiya, na ce za a yi ruwa, kar ka kunyata ni, Allah ka saukar da ruwa. Shi ya san akwai Allah gaskiya din. To ya ce maka wa walu sai to yana so ya ɗauke musu hankali, tunda yanzu an fara cewa rabbus samawati, kuma ana gaya musu Allah sama da wanda ya sama da ƙasa shine Allah gaskiya, wanda ya halicce mu shi da rabbul mashriqi wal maghribi. Allah ba wai kai dan garin ka kawai, shi a Misra kawai yake. Saboda in kanta malamai suka ce in ka dubi labarin Madiyana bai ma da labarin shi, saboda haka shi a dan garin sa a ƙasar Misra din ne kawai ma yayi mulkin nashi. To gaji gashi ana cewa wani Allah, ana gaya wa mutane, yana zaune yana ji, ana cewa akwai Allah sama da ƙasa, akwai Allah rabbul mashriqi wal maghribi, akwai Allah gabas da yamma kudu. A'a, to da ya ga abu ya fara ya ce kai, ya ce wa mabalu qurunil ula. To tunda haka ne, to ku ba mu labarin a al'ummomin da suka wuce, su annabi Nuhu, su annabi waye, su Adamu, su waye, to ba mu labarin su yanzu, saboda ya ɗauke wa mutane. Don yanzu aka yi tafiya ta yi tafiya, to za ka ga mutanen nasa gaba ɗaya za su yi imani. To maimakon kana kun ya tashi, shi gashi yana cewa shine Allah, kuma an zo ana faɗan wani Allah ɗin, to shine ɗauke hankalin su. Kalama ma balul qurunil ula, meye labarin al'ummomi da suka wuce na farko?
قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى.
Qala ilmuha inda rabbi fi kitab la yadillu rabbi wa la yansa. Al'amarin labarin wata ilimin wa'annan al'ummomi da suka wuce suna wajen Allah. To ka san kuwa la yadillu, abin da yake na wajen Allah ba zai zamo cikin kuskure ko ba za a same shi ba. La yadillu rabbi wa la yansa, ba zai bata ba, kuma Ubangiji ba mai mantuwa ba ne. Wato abin yana nan a cikin Lauhul Mahfuz, kuma da labarin su gashi ne yanzu a cikin Alqur'ani duka gashi nan. Shi ma yanzu muna kana jin labarin annabawan, wanda yanzu ko ana cewa ma ranar lahira muna daga cikin al'umman manzon Allah, ita za ta yi wa annabawa shaida. Kadan al'umma ta zo ta ce A ita kaza ba turo mata annabi da mun karanta a Qur'ani. Inna arsalna nuhan ila qaumi an anzir qaumi qalu min qabli an yaqala ya qaumi inni lakum nazir an ubudullaha wattaqu wa atiun. Mun ji annabawan nan kowa an riga an aiko mun karanta. To shine ya ce ilmu wa inda bi fil kitab la yadillu rabbi wa la yansa. Abinda yake wajen Allah ko ba za a ce ya bata ba, kowa ba za a ce an kuskure shi ko kuma an mance shi ba. Allah baya ba wata yana nan rubuce, inda an je za a gan shi.
الذي جعل لكم الأرض مهادا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى.
Alladhi ja'ala lakum al-ardha mahadan wa ja'ala lahum fiha subula
وسلك لكم
وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. الذي جعل لكم الأرض مهادا وسلك لكم فيها سبلا. Yace Allah nan har yanzu shine wanda ya shimfiɗa maka ƙasa, larda mahadan, a shimfiɗe ko ina ka je ga ƙasar na shimfiɗe take, sai dai an yi wani abu a kanta ko wani abu ya tsiro, amma yana nan. Ja'alakum larda mahadan wa ja'alakum wa salaka lakum fiha subulan, sannan yayi muku hanyoyi a cikin ƙasar, a cikin wajen aka buɗe hanyoyi ta ko da kake hanyoyin nan da ake yi duka haka Allah ya zo, irada ce ta Allah aka yi hanyoyi. Za a iya ga ƙasar babu hanya, za ka yi wata tafiya, sai ji da Annabi Musa ya yi tafiya babu hanya, kawai ya ɓace, saboda Allah yana son ya yi, ana son ya je karɓi saƙo, ya tafi ya je ya bar hanya, ya bai samu hanya ba saboda an bar hanyar da aka buɗa din. Yanzu sai ka yi tafiya a waɗansu wajaje saboda babu hanya, irin waɗansu ƙasashen sai waɗanda suka san hanyoyin ne. Har yanzu akwai ƙasashen da ke waɗanda suka san hanyoyin can cikin ƙauyukan. Za ga misali waɗansu ƙasashe kamar irin su Murtaniya, saboda sahara, saboda saharori, yawanci in za ka je waɗansu manyan-manyan garuruwan malamanmu nan duka da ake zuwa a can, in baka samu wanda ya sani hanya ba, sai kai ta yawo a waje ɗaya saboda hanyoyin. Misali, wata muna tafiya a Mali, mun yi wajen tafiyan wajen kilomita 100, ashe mun bar hanya da kilomita 100. To sai muka je can wani lokaci za irin wannan ƙasa za ka samu ba a ganin mutane, tafiya kawai za ka yi ta yi, ko irin ba irin ka ga alaman nan. Sai da muka yi tafiya wajen kusan binci kilomita 100, sannan mun taso daga Timbuktu za mu je Segu kenan. To sai muka yi tafiya, muka kai wajen kilomita, muka wuce, a ina ai nan kan in kun bi nan kaɗan za ku shiga ƙasar Murtaniya, ku dawo da baya. Sai da muka dawo da baya muka sake ɗaukan hanya. Wasu laka lakum fiha subula, Allah ya muku hanyoyi a ciki. Wa anzala lakum minas sama'i ma'an, sannan kuma Allah ya saukar mana da ruwa. Haka hanyoyin nan sama da ƙasa. Wa anzala lakum minas sama'i ma'an, sannan Allah ya saukar muku da ruwa na damina. Wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa akhrajna bi azwajan min naba, fa akhrajna bihi. To wannan ruwan da yake saukan sai Allah ya saka shi a cikin ƙasa. Fa akhrajna bihi, yana fitar da min nabatin, wato fa akhrajna, sai wannan ruwan sai yana fitar da abubuwa da ake shukawa kala-kala, azwajan, kaloli na abubuwa na abin da muke ci kala-kala, min nabatin, daga 'ya'yan bishiyoyi da abubuwan da suke tasowa, shatan, kala-kala. Wato ga sunan a wani waje yana faɗan cewa ga sunan ruwa ɗaya suke sha amma ɗanɗaninsu daban-daban, ruwa ɗaya suke sha amma za a gansu kala-kala, watan kala-kala ne. Gonan ce za ka je ka same ta ta masara ce, amma za ga wata masara ta fito da 'ya'ya, wata babu 'ya'ya. Haka dai duk Allah ne da irin hikimomin shi, yanda yake so haka za a yi. Shi yake saukar da ruwan, duk arziki ya mana, ya saukar mana da ruwan, ya fitar mana da abubuwa kala-kala, mu 'ya'yansu kala-kala, komai dai haka haka. 'Yan adam ɗin ma ga sunan kalalolin mutane kala-kala, ga munan dukan mu hali, amma kowa da irin fiskan shi, kowa da fiskan shi. In ba 'yan biyu ba wani lokaci ba za a ga yadda ake duka dai. Wannan kanta hikima ce ta Allah. Ka je wani wajen, ka je irin su China, ka ga su duk iri ɗaya ne, kusan iri su Philippines, su waye, su ka ga su kamar irin duk suna kama da juna misali. To duk hikima ce ta Allah. Min nabatin shata, daga 'ya'yan bishiyoyi wanda suke fitowa. Allah ya kawo mana ruwa ne guda ɗaya, amma Watan kaloli na abubuwan da suke fitowa da cikin ƙasan kala-kala, amma kuma ruwa ɗaya suke sha, wani mai zaƙi, wani mai ɗaci, wani bauri, haka dai, haka dai, wani haka dai, haka dai, duk yanda yake yin su.
كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Allah ya ce ku ci daga kulawar an'amakum inna fi zalikum laayatin liulil nuha. Wa'annan ƴaƴan bishiyoyi ɗin da abubuwan da muka tsiro muku da su daga ƙasa, kulu, ku ci, war'au an'amakum, sannan ku ciyar da dabbobinku, wato ku ci daga ciki kuma sannan dabbobinku su ma su ci daga wannan ni'imomi. Waɗansu abubuwan can ganyen na dabbobi ne suke ci, wani mu ma muna ci wanda suke fitowa. To Allah ya ce duk ya mana ne, namu daban nasu daban, amma kulu, ku ci daga wanda aka daga naku wanda fito nan, waɗawa amaku, sannan dabbobin ku su ma su ci daga wannan dai ruwan nan da yake sokowa. Allah ya ambato mana da abubuwan kasa kala kala. Inna fi zalikum la ayati, ya ce annabi la ayati inna fi zalika liyulin nuha. Yace to duk wannan abun da muke ƙirga muku, muna faɗa muna faɗa, ku fai tadbiri, wato ku saka hankalinku. Allah ya ce wannan duk ayoyi ne ga mutanen da suke da hankali. Duk abun da ake faɗa a Alƙur'ani, bawan Allah, karkame da shi wani abu ne mai ban labari da kai ake yi, kai kai hikima. A gaskiya ne fa, kaga fa ruwan nan, wani ma zai gaba, wani sai ya ga cewa yes haka ne, amma kuma bai riƙe ba, kuma ga gaskiya ba. Bishiyar nan yanzu ruwan nan in ya sauko kaga gashi nan iri ɗaya ne amma kala kala. To duk Allah yana son Qur'ani nan, duk abun da ake karanta maka da abin da malamai suke faɗa, to ka sa hankali. Inna fi zalika, Allah ta, amma wannan ayoyi ne zai zama ga wanda suke da hankali. Wanda ba su da hankali, da Allah wani abu ake dan haɗawa, a haɗa wani da wancan ruwan wancan bishiyar da wannan din ayi a. To wanda yake da hankali gaskiya ya ce wannan ikon Allah kenan. Fa bi ayati rabbikuma tukazziban.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. To yanzu wancan dai wancan ƙasa da Allah ya shimfiɗa mana, to sai yanzu min haka khalaqnakum, ‘yan adam daga ƙasa fa aka yi mu. Babanmu, kakanmu, babanmu kenan za mu ci annabi Adama, daga ƙasa aka yi shi, aka ɗauko ƙasa kala-kala aka haɗa aka halicce shi. To shi yasa haɗe-haɗen nan da aka yi su suka harhaɗu, da Allah ya ɗauko ruhi, ruhi shine baƙo, sai aka shigo da shi. Shi yasa yawanci jiki ba sa daidaitawa da ruhin sai an samu jin daɗi. Saboda shi wannan jiki in ka dube shi duka da yanda aka yi, aka je aka nemo abincinka da kuɗi aka nemo, komai aka yi da kuɗi aka yi, auren ma da kuɗi aka yi, komai dai da kuɗi. Sai ga ɗan adam yawanci ya fi karkata daga inda kuɗi yake, saboda dama shi tun asalinsa haɗe-haɗe aka yi aka yi shi. Ruhi da Allah yake son ya zama abu ɗaya shine Allah ya zo ya saka ya buga Annabi Adamu kakanmu na farko. To haka dukanmu da ƙasa, da ƙasa muke. Aka ce ai da muka zama maniyin ma, ai an ce abin da malamai, abinda likitoci suke cewa, ai ko maniyinka daga abinda ka ciyo ne, abinda ka ci, abinda ka shi ake tatsewa ko ya zama maniyin. To kaga shi ma abubuwan da ka cin, ai abun da aka shuka ne ka ci. To kaga su ma abun da aka shuka ai daga ƙasa suke. Kaga nan ma har yanzu dai harkar maniyin ma shi ma daga ƙasa ne. To sannan wa minha nukhriju wa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, kuma har yanzu cikin ƙasar za a koma. Don abin da malamai suka ce, lokacin da mutum yake cikin ciki ko lokacin da maniyin da zai haifi ya da za a aihu da shi, saboda hikima ce ta Allah, ba kowanne ba ne cikin maniyin da yake zuwa a ce shine zai aihu. Wanda Allah ya kaddara da shi za a aihu din, abin da ake in aka harhaɗa, ka gani, dama a cikin cikin naka za a yi maganan rayuwar da za ka yi, irin arzikin da za ka samu a duniya, da duk abin da za ka yi a duniya, duk abin da shekarun da za ka yi, da kwanakin da za ka yi, da duk abin da ruwan da za ka sheƙa, da komai da komai na arzikinka yana ciki. Kamun ka zo duniya Allah zai zo maka da shi. To in aka harhaɗa su aka ce Har inda za ka mutu za a je a ɗebo wannan ƙasar na inda za ka mutu ɗin, a haɗa da wannan maniyin, sannan a harhaɗa shi, sannan a mai da shi yanda zai zamo, ya zamo nutfa ɗin, har da ƙasar da inda za ka ga nan ma za a ce a dai ƙasar dai ko ina dai da ƙasar dai za a zo a haɗu komai dai ƙasar ita ce za a zo, min haka laknakum wa fiha nu'idukum, a ciki za a mai da mu, wa minha nukhrijukum, kuma ranar tashin alkiyama daga dai cikin ƙasan za a fito. Taratan ukura, wato ranar za ku sake fitowa marra marra, daga ƙarshen rayuwa za ku sake fitowa a cikinta.
ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى.
Walaqad araynahu ayatina kullaha fakazzaba wa aba. To Ubangiji ya ce walaqad arayna ayati, shi fir'aunan nan mun gama mishi komai, mun bashi ayoyi, mun masa duk abin da za mu yi. Walaqad arayna ayatina kullaha, duka ayoyinmu, duk abin da ya kamata a nuna mishi. To saboda girman kai da ɗagawa, watan ya riga ya sani, amma yanzu ya za ya mai da kansa ƙasa, kuma a ce Musa ɗin nan kamar abin da ya faɗa a can, alam nurabbika fina walidan wala labista fina min umrika sinin. Kai ɗin nan Musa, ba kai ne ka zo nan muka tarbiyyantar da kai ba? Nurabbika fina walidan wala labista fina min umrika sinin, kuma nan ka zauna sai da kai wajen shekara 30 sannan ka bar mu. Ko wa fa'alta fa'alataka alladhi fa'alta ko wa anta min al-kafirin. Yace a sai da ma wannan abun ya faru sai ka gudu, ai sai ka fita ka tafi, ka fa'alta fa'altaka alladhi fa'alta wa anta min qala fa'altuha. Yace a ai wannan yes na sani, ai duka abun ma da an harada ba don dagutun ka ba, ai ni din ma ba zan zo gidanka in girma ba, da ba ka kashe mutane, ai ni ma da na girma gaban mahaifiyata kuma a gidanmu misali, ba irin wannan ba ana ganin kamar ni ba ɗanka ba ne, ni ɗanka ne. A'a, ai jawowan ma ka kawo ne zo gidanka ma kai ne duk ka jawo, da baka ce za ka kashe 'ya'yan bani Isra'ila ba, ai da ba za mu zo wajen ka har mu zo a ce har ka zo kana mana gori cewa mun girma, na girma a gaban ka ba. To a faratu min lamma kuntum fa habli fa habli qala fa'altu idan wa ana min ad-dhalin faratu minkum lamma kuntum fa habli wa ma kuntum ahlikni bisa. To da ya zo nan, Allah ya ce ayoyi ayatina fakazzaba wa aba, mun masa ayoyi, mun nuna masa duka ayoyinmu da zai wa'azantu, sai ya ƙaryata, sai ya juya wa abubuwan baya.
قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى.
To da ya ga sanda, ya ga wannan abu da yake fitowa daga hannunsa na haske, sai ce a to yanzu kam ajitana litukhrijana bisirika ya Musa, qala ajitana litukhrijana bisirika ya Musa. To yanzu Musa, yanzu wato na gane ka zo ne ka fitar da mu da sihirinka, saboda a wannan zamanin sihiri kawai yake ci, zamanin Fir'auna mutanensa sihiri ne. To saboda haka sai ya zama Allah ya kawo musu abun da yake kama da sihiri. Duk abun da zaka ji karatunmu na gaba zai gaya maka, duk abun da suka yi na sihiri, to ga wani wanda shi ba sihiri ba ne, daga Allah ne ya karya su. Shi yasa aka ce zamanin shi kuma Namaruzu wuta ne a zamanin sa. Saboda haka sai aka yi musu suma da wuta, aka zo aka yi abin bardan wa salaman, aka nuna musu wutar, aka bai ta sanyi, suka yi mamaki. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zamanin fasaha ne, sai aka kawo alqur'ani. Duk fasahanka, duk larabcin sa ta mamakin alqur'ani yadda aka karanta musu shi. Saboda haka sihiri zamanin Fir'auna sihiri ake, sai an kai kololuwa na sihiri. To zaka ji karatun gaba zai gaya maka a tuba ya bisina bisirika ya kana son ka fitar da mu daga sihirinka ne zaka yi mana saboda mu fita daga nan garin, daga ƙasar mu, ka zo ko zaka zo ka fitar daga ƙasar mu da sihirinka.
فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى.
Faj'al bainana فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. Yace to in haka ne falnajannaka bisihirin, to in da haka ne yanzu yadda za mu yi da kai, ni ma ina da masu sihiri, za a tattaro duk masu sihirin ƙasar nan, Bisirin wanda za su zo su buge ka, kamar dai tunda ka zo mana da sihiri, to ma za mu kawo maka, zan sa a nemo duka masu sihiri na ƙasa ta gaba ɗaya don su zo su yi challenging ɗinka akan wannan sihiri da kake son ka fitar da mu da ƙasar mu saboda shi. A barnata naka bisirin fajal bayna bai naka idan. To amma ma yadda za a yanzu kan kai you are free, shi Annabi Musa, kai ne ma za ka sa rana, tunda su a wajen su kamar a ina wannan dan ya zo da sanda da waye, ai muna da sihirin da zai ninninka sihirin sannan. To saboda daga za confidence, suna da confidence cewa su za su nasara kan shi. Sai ce fannati naka bisirin fajal bainana wa bainaka idan. To annabi, ka sa mana tsakaninmu da kai ranan da ya kamata mu haɗu. Fajal bainana bainaka mau'idan la nukhlifu, kuma ya zamo ranan da ba za mu saba ba, kuma makanin siwayen, wato siwa wa
ولا أنت.
Wala anta, kai kanka ba za ka wahala ba. Ya zamo ka ba da right time, ka ɗauki lokacinka da ya dace wanda kai ba za ka wahala, mu ba za mu wahala ba. Kuma makanan siwayen, kuma ka saka mana waje kaman a waje dukanmu ba wanda zai taso ya wahala. Kawai a saka abin kamar tsakiya, ya zama tsakiyar gari, kowa ya taso dai bai wahala ba.
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Qala mau'idukum yawmaz zinati wa an yunsharu an-nasu duha. Yace qala mau'idukum yawmuz zinati. To shikenan, insha Allah ba tunda yanzu ma me yasa ma za mu bata lokaci, tun daga yawmul zina, wani ranar da kuke yin biki, gashi nan ya kusa. Kawai shikenan a halartar da mutane. Da mutum sai ya zo ya ci biyu, in da zai zo cin kasuwa to ya dace da cin kasuwa ko ga gidan ga kiran sarki, ba sai an ba mutane wahala ba. Tunda dama akwai yawmul zinati a ranar da zai zo, an ce wannan ranar ana ga ranar Asabar ne kusan na farkon shekaransu da suke yi, saboda Yahudawa ka san su Asabar ne ranar da suke girmamawa. A yawmul zinati wa an yusharun nasu duha, ranar yawmul zina inda ya kamata a haɗu, kuma ya kamata a bawa mutane shawara duk a haɗu lokacin duha, wato lokacin na kamar irin da yanzu yawanci taro zaka ji an ce ƙarfe 10, ƙarfe 10 na safe zuwa 11, lokacin komai in ma mai baccin asuba ma dai ya dan ware lokacin, ko menene dai lokacin an ce 10 nan, to an yi sharun nasu duha, wato ya zo ba a matsa wa kowa ba, kuma ya zama lokaci ne lokacin duha, wannan lokacin bayyananne yanda kowa ya zo ba za ka ga yana gingidi ko a saka musu, bai zama sassafe ba, ba kuma da rana ba, lokacin sallar duha shine kamar ƙarfe 10 da muke faɗan taro da a haɗu ƙarfe 10 zuwa 11.
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى.
Summa tawalla, fatawalla fir'aunu fa jama'a kaidahu summa ata. To shikenan sai ya juya, watan fatawalla shi fir'aunu da ya juya ya ce to ya bar su, ya shirya nashi, ya ce to yanzu a tara masa duka matsafa, watan wanda suke sihiri na ƙasar shi. Sun ma'ata, sannan ya zo da su ko jama'a kai da wasu ma'ata.
قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى.
Watan fa jama'a kai da wasu mata. To shikenan bayan ya juya ya nemi jama'an shi a zauna tare da mutane, to yanzu su ina za a nemo mana wa'annan mutane matsafa din? An ce sun kai wajen 600 ko manyan su kuma 70 ko da biyu ne, a nemo su. To sai tun mata sai taru, yanzu kan an zo kuma za a haɗu, yanzu an haɗu, za su haɗu da Musa kenan, za su sun fara magana, an haɗu da manyan su. Yanzu Musa shine ke ce musu wailakum, la tatur Allah kana fa yasa ta kun bi azab fakar kaban maniftara. Ya ku mutane, wai yaya za ku riƙe wa Allah ƙarya? Eh, wani zai maniftar Allah kaziban yudillan nasu bi ghairi ilmin ko mutumin kawai ka kirkiro ƙarya wa Allah, kai ka san abu gashi nan ƙarya ne, amma ka kirkiro kawai saboda kai son zuciyarka, ko ka ga mutane kai ta kirkiro abubuwa kawai, ka ta abin da ba shi ka ce akwai shi. In rayuwar mutane ne, misali wajen ba da fatawoyi, wajen yin abubuwa, abin da dai kai ka san ma bai damu mutane ba, kai ka zo kai ta ba da fata don ka ruɗa mutane, ke ta kawo maganganu da zai ruɗa mutane cikin al'umma, suna cikin zaman lafiyansu da ibadansu, masu azumin taɗawu'i suna yi, Masu sallolin tahajjudi suna yi, masu menene, a'a, shikenan. Bayan ga abin da ya dame ka, sai ka ji an zo wai ana rikici akan tahajjudi. Tahajjudi annabi yayi ko annabi bai yi ba? Wai tahajjudi kan ba abubuwa ba ne, duk meye ne kam dama, ba duk abubuwa ba ne na kusantan Allah. Misali, abubuwa ne na kusantan Allah. Maimakon ka zo ka ce ba kyau, a ai ci gaba da yi, ai ta roƙon Allah. In akwai wani gyara, misali mai tsaci a mata, irin mata su riƙa fita da daddaren nan akwai hatsari. Saboda haka dama yanda ake yi ba ba a yi ba ne. Zamanin da yanda ake yi, anguwa za a haɗa, ba ma a masallaci ake sallan ba, a gidan ne mata za su haɗu, sai a nemo musu liman, sai a kai musu cikin gida, ka gane, sai su yi sallah. A'a, ana wa'azi ne, ba wai a nuna musu, a'a, ana ji musu tsoron yanayin zamani ne. Shi yasa ake cewa su riƙa yi a gida, ba wai a ce bayi da kyau ba ko kaza kaza. A'a, ana iya matan anguwa su haɗu, in suka haɗu a wani gida mai a cikin gidajen anguwan, a samu gidan da yake da fili ko, sai a tara masa matan gaba ɗaya, sai a kawo malam liman ya yi musu tahajjudin su suna yi misali. Amma fita da daddare watakila akwai hatsari ne a gare ku matan, ba wai ana yi ba ne don a ci bai kyau. Saboda lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, matarsa tana fita sallah, to amma shi kasan yana da kishi, to sai ya zama cewa shi ba kuma dama ya ce mata kar ta je sallah. To amma kuma ya zai yi ya hana ta zuwa sallah? To ana nan ana nan, wataran sai Allah ya bashi sa'a, sai ya riga ta fita, sai ya ce ya fita. Da ya fita sai dan koma wani dan lungu sai ya makale. Ta taho za tafiya kawai sai ya cafke ta, ya kada, "Ka sake ni, ka sake ni, bawan Allah, ka sake ni." Sannan yana sake ta sai ta koma gida, bata je masallacin ba. Kwana biyu sai ce, "Ya baiwar Allah, na ga kin daina zuwa sallah." Ta ce, "A ai zamani ya lalace ya amirul mu'minin, ai ba dan Allah ya ƙwace ni ba da wani ya kama ni, ai da kyar na ƙwace kaina." To kaga cikin hikima a gallar bai zo ya ce mata shine yayi ba. Kaga dai tun da lokacin ya ce mata, "A'a, karki je sallah," ta zamanin annabi addu ana yi, annabi bai hana ba. To ka gani, to amma shi yana son ya gyara abun, to da me sai yayi da dabara, ya fito abun shi ya riga ta fitowa, ya zo ya dan makale a cikin ƙofar gida cikin dan wani dan duhu. Tana zuwa sai ya kama matar shi, yana kama, "Wu, sake ni bawan Allah, wayyo wayyo, sake ni." To kaga da ya sake ta ne, maimakon ta tafi masallaci sai ta koma gida. Ko ta koma gida kwana biyu sai ta daina zuwa sallar. Ya ce lafiya? Ta ce, "A'a, ai zamani ya lalace yanzu." To wannan ne za a yi wa mutane wa'azi, a ce zamani ne ya zama yadda ya zama, ko da waɗansu suna da kirki, waɗansu kansu zo da nufi mara kyau. To amma ba za a ce irin ibadodi irin wa'annan lokacin da ake kusantan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ai shi yafi kowa yin tahajjudi ko? Eh, wa aqim salatu qur'an al-fajr ko? Inna qur'an, wa aqim salatu lidhikri ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhudan. Ai an ce fajr din ai tsayawan manzon Allah da yake yi ne na tahajjudi. Saboda duk irin wayannan abubuwan, sannan waɗansu abubuwan, yes, an sani za a ce ba kamar misali tarawihi din ko ba annabi sallallahu alaihi wasallam bai tara mutane aka yi irin wannan a ce za a yi sallan tarawihi ko waye da mutane ba. Amma da sai jina Umaru ya zo ya gani, ba ya ce nimal bid'atu ba, ya ce yayi kyau haka din. To saboda haka abubuwan namu wa jama'a, watan malamai bayin Allah, abin da yake dawo mu yanzu duk ba irin wannan fatawoyin ba ne. Duka duk wannan fatawoyin an wuce su. Malam, addini ya shekara wajen 1400 da waye muna wajen 1400 in ka hada da shekara 20 ko da aka zauna, da shekara 10 da aka zauna a Makka, a shekara 13 da aka zauna a Makka, in ka hada da yanzu shekara nawa kenan? Wajen 60 daidai kenan ko? Eh? Shekara 10 annabi a Makka, shekara 13 yayi a Makka, ya zo Madina. Ai to in ka ƙara 10 akan 40, na 50 kenan ko? To misali yau addinin nan da saukan shi shekara 1457. Jama'a, ba irin abin da bai addinin nan bai gani ba na tashin hankali, fatawoyi kala kala. An yi zamanin da masu kula da addini su ne ma shugabannin addini, amma mabarnata ne da jarraba na Allah. Alƙur'anin nan ne kawai ba a canja shi ba. Shi kuma saboda Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Shi ma shi yasa, amma maki tunda shi shaidan tunda aka halicce mu ya ce yayi alƙawarin duk inda alheri yake sai ya batar da mu. Tunda aka saukar da addinin musulunci, shaidan yake neman ta yaya zai batar da wannan addini.
Alƙur'ani shi kaɗai ne wanda yanzu ko yanzu ka tada sahabi ka karanta masa alƙur'anin nan cikin wayannan ƙurra da ake da su guda 10 ɗin nan, in Allah ya yarda ka karanta wanda a zamanin annabi ma sallallahu alaihi haka ake karanta mana wannan alƙur'ani. Saboda shi kansa Qur'ani ba haɗa shi ba sai zamanin sayyidina Abubakar aka fara har haɗawa. An je an yi yaƙi, aka kashe mahaddata da yawa. Sai sayyidina Umaru ya zo ya samu Abubakar ya ce, ni fa ina ganin ajamawa sun fara, a ya ce ni fa ina ganin mahaddata sun fara karewa, ina ganin alƙur'anin nan a haɗa shi waje ɗaya saboda kar a zo waɗansu, don saboda zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam in ya karanta waɗansu nan da nan sun ɗauki a kansu, waɗansu kuma suna rubutawa, masu rubutawa cikin ƙashi, masu rubutawa cikin fata, kala kala ana rubutawa. Wata ayar zaka samu wani mutum ɗaya ne ma, ko laqad ja'akum ne, akwai ayar da mutum ɗaya ne kaɗai a zamani ya ji ta a gaban annabi. To haka aka yi ta haɗa. Sai ya zo samu Umar Abubakar ce, ya amirul mu'minina, ina ganin ya kamata haɗa alƙur'ani. Sai ya ce, a'a, ina zan yi abin da annabi bai yi ba, ai ina ce to shikenan, Allah da ya haska mini kai ma Allah ya haska maka. Shikenan Allah ko sai ya haska mishi. Ya kira Umar ya ce, a shawaran ka nan ta daga, to ya za mu yi? Sai aka ce to ai a nemo masu rubuta Qur'ani zamanin Zaid ibn Sabitin kenan, suna cikin masu rubuta. Shi ma aka kira shi ya ce, aba ina, ai ba zai yi ba, amirul mu'minina ga da Umaru ku ce rubuta abin da annabi bai yi ba, ni ku za ku ce mini annabi bai yi ba, ku ce mini mu rubuta. To Allah ya fahimtar da kai kai ma. To kaga shi ma sai Allah ya fahimtar da shi aka rubuta alqur'ani. To kaga akwai abubuwan da aka yi su zamanin manzan, yanzu Allah da Allah bai yi wannan ilhama wa Umaru aka hada wannan abun ba jama'a, ba in ba don Allah ya alƙawarin kiyaye Qur'ani, shi ina Qur'anin yake za mu samu? To ai ba komai ba ne za a ce sai zamanin annabi, sai annabi, a'a, annabi yayi, ya annabi yayi kaza, a'a bai yi ba, amma ya ga an yayi shiru, yayi shiru. Ai akwai dokokin abun. Kaga da alqur'ani nan wannan babban babban alheri ne, da wannan ɗigo da wasali duka da babu su. Qur'ani ne kawai lokacin kawai babu ɗigo babu wasali, haka ake wuwu suke masu rubuta masu ka hada shi. Wannan aka zo aka yi shawara yaya za a yi a yi masa ɗigo, saboda ajamawa sun fara shigowa, sun fara karanta Qur'anin daban-daban, aka masa ɗigo. Sannan aka ce duk a ɗauki alqur'ani a mai da Qur'ani guda ɗaya ya zama shine za a rarraba. Sannan aka yi duk wannan aiki wa musulunci. Kana ina? Sannan hadisan nan sai bayan annabi da wajen shekara 100 ko aka fara rawaito hadisai. To saboda haka alqur'ani shine ainihin abun. To sannan tun da zamani ya riga ya yi, misali nake faɗa, wanda suka kashe sayyidina kusan dukansu yawancinsu wanda suka kai sayyidina Usmanu kan ba sahabbai, ai sahabbai ne, akwai sahabbai, akwai dai na sun zamanin da manzon Allah, misali ake faɗa. Su a wajen sayyidina Usmanu da laifi yayi suka yanka shi ko? To da Allah yanzu in zai rawaito maka hadisi, kaga zai yi daban da irin hadisin da shi zai rawaito na ra'ayinsa ne ko? Misali, saboda haka duk abun da aka kawo shi a hadisi a haɗa shi da alqur'ani. In ya tafi da alqur'ani, yawwa wannan daidai ne. In yayi wani khalafa, wani abu da ake ganin an nema ina malaman sunna, eh wannan gaskiya ya dace, gaskiya ya dace. Amma mutum ya zo ya karanta hadisi, ya rage martaban manzan Allah, sannan ya ce maka addini ne, to haka kai fa gaskiya sai an yi da gaske zaka yadda ko? Duk wani abun da zai taɓa janibin manzan Allah, tunda alqur'anin nan cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, ba a ji inda Allah ya yi magana wa manzan Allah ma ta wani abu wanda zaka iya ɗaukanta, wanda ita ma wani lokaci akan yi magana a irin waɗansu ayoyin suna zuwa da irin wannan, amma in sun bi kai ma za ka samu irin dalilansu. Misali, shi kuma Allah yana iko ya yi magana da kowa yanda yake so. In Allah ya yi magana, misali Allah ya yi wata magana cikin Alƙur'ani da niyan wani bai kamar lokacin da aka yi aka kama mutane ɗin nan wajen yaƙin Badar ne, wanda aka kama ɗin nan wanda aka goyi bayan Sayyidina Umaru, ayan ta goyi su goyi bayan sayyidina
ما كان النبي أن يكون له أسرى حتى يثخن
Turiduna ala dunya wallahu yuridu al-akhirah thumma sarafakum an laqad afa ankum wallahu zu fadlin ala al-mu'minin
سبق لمسكم
ma akatum fihi azabun azim. To kaga wannan da ayan ta sauko sai ta gudun sai na Umaru cewa a ina ai magana annabi cewa kai a kama su a ajiye su, In an kama su, wataƙila wanda suke da karatu su karantar mana da yaranmu, wani ya yi fansa, ya fanshi kanshi. Shi Umaru ya ce ina, ai ba haka muke, ai ka bari kowa a bari dan uwan shi kawai yanka shi. To Qur'ani ya zo misali irin wannan magana. To sai shi ya ce to ai irin wannan kan ma maganganu misali kullum kai kan ai ba ruwanka da Allah in zai magana da Annabi sallallahu alaihi da kowa ma. Shi yana ba mu wani dan ƙaramin misali, ya ce odili, yawanci ka san odili yan igiya uku ne, sajan ne yawanci ake samun su. To mai gidansa wataƙila janar ne ma ko kanar, a janar da bashi akan a janar. To sai wani abu ya faru, sai ya ce wa wannan odili din nashi mai ƙaramin lamba din, sai ya ce to wanda ya laifin kanar ne ko birgediya, a kanar da ya bashi a kanar ne ya yi abin da ake so a masa fada. Kawai sai ya ce kai je ka kira mutumin banzan nan, kira mun shi ka kawo shi ka ce ya zo. Shi ya ce da Allah in yaji zai ce banza ana kiran ka ne. Sai ya tsaya ya tsaya ya bushe ya ce sa oga ne yake kiran ka sa. Ya fada a ga bai isa yayi magana da aka faɗa ba. Saboda Allah yana da iko yayi magana akan bayan shi duk yadda yake so misali. To amma a kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ba wasa ba ne ba, ba wai an yadda din ka zo kana ba da in ma ka gani ai malaman daɗin waɗansu suna kallon irin wannan abun, amma saboda hadisan akwai hadisan da yawanci su kan sun ce akwai hadisai da ifai wanda ba gama yarda da su ba. To sai ka saka irin wannan abun duk masu magana a hadaran manzan Allah sai ka mai da su kawai irin wannan da ifai. In har ka karanta ka ce to wannan da irin maganan mutane ne ka wuce, amma ba ka mai da shi abun fasara abun me Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, Allah ina uzu billahi minash shaitanir rajim. Har ka ji mutane suna kawo janibin iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabin da yake raba aljanna ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Aliyu fil janna, Usman fil janna, Abdullahi ibn Abdullahi, Abdullahi, Umar ibn Abdullah, Zubair fil janna, Sa'ad wa Sa'id fil janna, Talha fil janna, Abdurrahman ibn Auf fil janna sallallahu alaihi wasallam. Shi da yake ba da aljanna, kuma wai kai ka zo kana magana wa iyayen annabi, wai kai ka ma kawo irin wannan maganan ba inda daraja da martaban annabi ko ma da an yin saboda soyayyen manzo. Kai yanzu a zo a ce ma iyayenka irin wannan maganar zaka ji daɗi ko wani yana faɗa misali bare a ba wata bata ma taso ba, bata ma faru ba, bai kamata ma a karatunka kai ma ka kawo ma irin wannan makarantar ba. A ilimi da yawa ko to wannan ya zama kawai cikin irin wanda ma baka magana ne saboda mai saboda kare martaban manzon Allah. Allah ya yi to bare su wayanda suka zo zamani irin su zamanin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane suka zamanin fatara, zamanin babu annabi, ga annabin nan su suka haife shi, saboda haka aika bai zo hannunsu ba, amma ta tabbata iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yi botan gunki ba cikin zuriyarsa gaba ɗaya, ba a samu wanda ake cewa iyayensa wayannan masu bautan gunki ba misali. To sun zo zamanin fatara, to an wuce wannan. To kai yanzu a wannan zamanin da muke girmama annabinmu, muke ji mu ba da kanmu, mu ba da jininmu saboda shi, kuma ka zo cikin mu kana mana magana, kana magana magana, ai tashin hankali, kana neman mu da faɗa ne. Ko constitution na ƙasa ma bata bayar kai irin wannan magana ba, saboda mutumin da muke son shi, muke so mu ba da ranmu saboda shi sallallahu alaihi wasallam, shi da kansa fa yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Babu imanin ɗayanku da zai cika hatta mutum ya ji cewa ya fi so na da iyayensa da ‘ya'yansa wannan sai ajma'in. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka ji ka fi son annabi, ba fa irin son nan nawa na gasken wannan zaka zo ka ba da kanka fansa ka ce a kashe ka saboda annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai jina Umar yana wajen ya ce ya Rasulullahi, wallahi ai ni kan da ina son ka, raina ne kawai ba zan bayar ba saboda kai. Sai ya ce a ya Umar, ya ce wallazi nafsi biyadihi lan yu'mina ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min kulli hatta min nafsi allati bayna jambai.
Ya ce ai Umaru ina, ai na rantse da wanda raina yake hannun shi, babu wanda imaninsa zai cika sai ya ji ya fi so na fiye da yadda yake son rayuwarsa, inda yake son ransa. Annabin ne fa yake faɗan haka sallallahu alaihi wasallam. Eh? Sannan nan da nan sai ce ai ya Rasulullah, yanzu kam na ji zan iya ba da komai ma zan bayar, zan ba da har da raina din, wallahi zan mutu saboda kai ya Rasulullahi. Kuma sahabban annabi an tabbatar suka ce, har suka ce sauran wayanda ba su kai su ba su taba ganin mutumin da mabiyansa suke son shi irin manzan Allah. To haka muke, haka muka rayu. Sai jina Ali yana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam habba min aba'ina wa ummahatina wa min al-ma'il barid ala zama. Yace yanda muke son manzan Allah mu fa ya fi mana iyayenmu da ya kai, ya fi mana fiye da yanda mutumin da yake jin kishin ruwa cikin rana a kawo masa ruwan sanyi ya sha. To wannan ita ce al'umman manzan Allah. Kuma in kace zaka taba annabi to fa ba wanda hankalinsa zai kwanta. Saboda haka duk irin wa'annan fatawoyi, irin wa'annan ko da ka gansu, akwai hadisan da yawa wanda ba irin wannan ba, ka wuce suka karanta mana wanda za mu ji daɗi. Saboda ba amfani, don babu yadda aka ce an je lahira iyayen annabi ba shiga aljanna ba, ƙarya kake yi billahi lazi. Ai da dai wai to haka da tafiya haka ne. Eh, annabi ya wuce wasa, annabi ya wuce wasa. Inda za a haɗa mu gaba ɗaya, mu al'ummansa gaba ɗaya, a ce aljanna nan da za a ba mu, a ce aljanna da za a ba mu gaba ɗaya mu za a ba mu ita, amma iyayensa ana tsammani, a'udhu billahi, wallahi mun yadda Allah ka ɗauke mu duk ka samu a cikin wuta, in ka mai da iyayen annabi cikin aljanna. Annabin wanda ya kawo mana komai din, wanda ya kawo mana duk abin da muka samu, har wani ya zo yana maganansa, kai wani irin halitta ne, kai dan annabin da dabbobi suke zuwa gabansa suna sallama mishi, kai mutum ne ma, dabba ma ta fika, ana maganan annabi. Ai ba wasa ba ne jama'a. To amma duk wannan rashin imani ne, daman an shirya mana ne zamani ya zo irin wannan, a raba mu da kowa, a raba mu da malamai, har annabi ma a zo a ce bai da daraja. Gaba ɗaya makiya addini sun zo gaba ɗaya za su danne mu. Saboda me? Su sun san in sun raba mu da manzan Allah da Alkur'ani, to wallahi ba mu da katabus. Duniya ce, me Ubangiji yake faɗa? Ya alamuna zahiran min alhayatid duniya wa hum anil akhirati hum ghaib. Sun fi mu sanin duniya. To tunda mun manci Allah, mu ma mun zama yan duniya, to haka sun fi mu, sai su mana yanda suke so su gama da mu. Amma yayin da muka ce annabi sallallahu alaihi wasallam da Alkur'ani, ai ba wasa. Wanda duk suke da irin wayannan, muna roƙon Allah ya gyara zukatansu. Ba babu ka wuce, ba dole ba ne. Akwai ilimi da yawa da yafi wannan. Dan Allah ka dubi martaban manzon Allah, ka dubi martaban al'ummar shi. Me riban ka ma wai aljannan ba fa taka bace. Me riban ka da zaka zo kana gaya mutane irin wannan maganganu, ko kuma wa'azi kake yi, wai hadisi ne ya faɗa, to ka kawo mana ayan Qur'ani kuma da ya faɗa. Sai ya ce maka aya ko wata aya can tana maganan ma gana sifar Ibrahim li abi illa mudin wa falamata bi anna dulla tabarra. In ai Allah ya ce kar mutun ya yi addu'a wa iyayen shi. Ai karatu ya wuce cewa Annabi Ibrahim ai babbansa ne da ya rene shi ko ya samu wannan abun. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yana iya tayar masa da su ko iyayen nashi su dawo su yi kalmar shahada ko in ma hakan ne, kai kana ina lokacin da za a yi wannan abu? Wai in ma hakan ne, bare ya wuce haka din. Lokacin fa da Abdullahi kamun ya auri a Sayyida Amina, ya zo wucewa wajen wata mata ta kalle shi, ta yi ta binsa sai ta yi lalata da shi. Sai ya ce, a ashe ɗan ɗa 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 yana yin zina? A ina, ai mu albarka ba zai yi ba. Ta matsa mishi, shikenan ya wuce. Da aka ɗora masa aure da Aminatu, bayan sun kwanta da matar shi, Da ya sake biyowa wajen wannan matar, ko kallonsa ba ta yi ba, tana ta haka, ah, baiwar Allah, yaya jiya kina ta bina? Ta ce ai jiyan wani haske ne na gani a jikinka nake bi, yau kuma babu hasken. Saboda hasken an sauke shi a jikin Aminatu. Ta ce wani haske ne jiyan yake binka ina kallon shi, to amma yau ka zo ba. To jiya ya ga tana ta binsa yana gudu, suna ta musu. To bayan ya yi aure kuma ya kwanta da iyalin shi, washe gari ya zo wucewa ta ki kula shi. A lafiya? Ya ce ya bayar Allah lafiya? Ta ce a ai ba, ai jiyan ma wani haske na gani, yau kuma na ga hasken bai jikinka. Annabin sallallahu alaihi wasallam tun da aka halicci Adamu har kan shi ya ce babu babansa da ya shirka. Ai gaskiya ne. Da saboda haka mutane su gane wannan martabar manzon Allah ya wuce wasa. A daina taba annabi, a daina taba janibin manzon Allah. Duk abun da ka san zai kawo, zai kawo. To amma kaman abun yana zama kaman wani kwangila ne. Misali, a yi ta sako mana abun da bai dame mu ba. Wannan zamanin abun da ya dame mu, misali, zamani ne da tsofi dai ina ganin yanzu samari matasa 'yan shekara 40 zuwa ƙasa a Najeriya, ina ganin kaman za ka samu sun fi wajen za su kai, ina ji kusan za su 50, 60% ko yanzu dai za su kai wajen 60%, sun ne wajen 60-70%. In aka buga da tsofi da yara, wayannan na tsakiyar ne yanzu ga sunan nan, yanzu nan yawanci in ka duba daga 'yan shekara 40 ne suka yi ƙasa misali. To su ne al'umma yanzu. Ya za a gyara wannan al'umma? Ya za a gyara su? Yaya za a taimake su? To irin wannan karatun ya kamata ana yi, ana wayarwa al'umma da kai, kamar karatun da muka yi jiya. Su kuma shugabanni ba zagin su ake ba, da dabara ake. Ya kai shugaban ƙasa, zamaninka Allah ya kawo arziki ninkin ba ninke. Saboda haka mutane ba su da aiki, yaya za mu yi a sama mana wannan aiki? Ya za a agencies, kowa dai ya zama da ɗan abun da zai, a'a, in haka ne ma a yi rajistar su, suna da waɗansu sana'o'i da suke koya. A'a, kowa dai akalla yadda ake a ƙasar Turai, babu yadda za a yi wata ya ƙare ɗan 10,000 nan 20,000 na sayan sabulu ɗan ƙasa bayi da shi. In an zauna aka yi shawara da gwamnati da duk za ta iya irin wannan abubuwan. Ko irin wanne kamata ya damu mutane. To yanzu a karantar da su kuma addini. To yanzu mutanen babu karatun addini. Yanzu mutanen karatun addinin ma babu, ba yi karatun addini ba, karatun zamanin ma yanzu babu. To ya kake son al'umma su yi? Shi kuma dan adam tun daga gan shi na dan adam ne, fitra ce. Shi yake karantar da mu, yake cewa yaro daga shekara 7 babu abun da ya sani sai barna. In baka cire shi ka kai shi masallaci ka cire masa wannan halin birin ba, haka zai zauna da barna barna har ya kai shekara 14 a sa masa halin kare. Halin kare, fada, haushi da yaran anguwa, a yi nan a yi nan. In ba ku cire masa ka kai shi makaranta ba ya samu tarbiyya, to dole ne ya yi fitira ce. In ba ku cire wa mutum wannan halin ba ya shekara 21, to su ne amuroba, su ne kidnapper, su ne wane, saboda ba laifinsu ba ne. Ka gane, ba su ba karantar da su ba, ba ba su ilimi ba, ba nuna musu cewa taɓa kayan wani ba, dabbobi kawai aka bar mu. To ya za ka yi abu ya gyaru? Wannan ne ya kamata malamai masu faɗakarwa kullum suna nemo wa mutane mafita na rayuwarsu. A sai a bar mu kawai a zo ana wani maganar hadisi shekara wajen 1000. To kai me amfani ka in an ce hadisi yana da kyau ko bai da kyau? Me zai maka nema wai? Baka san farillan sallah ba, baka san farillan alola ba, baka san kai an zo ana rikici ka akan hadisi. Hadisin nan kuwa dama hadisi akwai sai jina Abubakar gaba ɗaya duk tsakanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin sa ba su fi guda 40 ba da wani abu. Sai jina Abubakar gaba eh Ya kai 240.
240.
To sai jina Abubakar duka hadisan nan. To yanzu misali bawan Allah, ai saboda haka hadisai yadda aka faɗa, abin da ya dace da Alkur'ani an yarda da shi, bai dace da Alkur'ani malamai suna cewa wannan ba irin hadisin da ai wannan labari da misali ake faɗa. A yi wa mutane a karantar da su abin da ya dame su na addini da na rayuwa da yawan haƙuri, da nuna musu ba faɗa ba ne rayuwa. Misali yanzu mu zauna muna ta fushi da gwamnati, ya kai da gwamnati? Allah ne ya kawo ta. Amma dama Ubangiji ya ce muku inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mu ba mu canja ba, ya za mu yi Allah ya canja mana? Yanayin mu yanayin shugabanninmu. Ashe ba laifin shugabanci ba ne, laifin mu ne mu mai gyara muka yi Allah ya mana. Don ka zo ka ta zagin shugaban kasa, a wajen Allah ana rubuta kana zagin shugaban ka ne kawai, baka yi ladabi ba. Saboda haka wannan ake karantar da mutane. Ah, okay, an zo ana mulkin da kuke gani kamar an matsa, ba komai, Allah yana nan. Duk.
A koma ga Allah. Ai daman shekara 4 ne, daman zaɓen ba ku kuke yi ba, ku kuna zuwa ne ku kuna yin abu kamar ana dangwalawa ko Allah shi ke zaɓen wanda zai zaba. Dama akwai na kirki, akwai na banza. In halin kirkin mu yayi yawa, sai Allah ya ɗauko muku mai jin tausayin zai kawo muku inda abun yake. Amma kuna zagi, ku kanku ba ku taimaka wa kanku ba, ku kanku ba ku samu da addini ba, Qur'anin ma ba ku karanta shi, ba ruwanku. Almajirai su ne abun walakantawa, malamin addini shine talaka, ba ku damu ba, kuma ku ce Allah zai mana mai kyau. To mun tabbata Allah zai mana mai kyau. Allah ya gyara mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya saka wa shaida alheri, Allah ya karɓa mana azumin mu, Allah ya jikan mu, ya jikan iyayen mu, ya jikan malaman mu, ya jikan shehunan mu, Allah ya saka wa shehunan mu da alheri. Wannan azumi da muke, Allah ya karɓa mana, barkar manzo Allah sallallahu Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kiyaye mana kasan mu, Allah ya kiyaye mana kasan mu, duk fitina Allah ya yi, duk alheri Allah ka kawo mana. Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allahumma salli ala sayyidina, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. السلام عليكم.